Kuma muna da maganar raya munasaba ta auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imamuna Ali. Dukka dai wa'annan zama namu ya kamata a ce yanzu muna wajen jana'izar Malam Zakariya. Ko ba komai hadimi ne na abin da ya shafi shuhada kuma a garin nan. To bari in ce iya unguwarmu nan yankin mu. Ya yi shura cewa ba wani mai ƙwazansa wajen yawo da sadaukar da lokacinsa wajen tattara abin da ya shafi haƙƙi na shuhada'u. Kuma duk wani ɗan uwa da yake nan yankin kake da ɗan dama dama, ba sai ka zaɓa aji ba, class class da ake da shi, shine yake zaɓawa ya ce na saka ka a ajin wane kaza. An lura? To kaga yanzu wannan in muka ce mun saka shi a cikin wannan aikin da muke na karatunmu na yau da duk komai namu da muke a wannan makaranta da munasaba da za mu yi ta auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha, dan sirrin da yake cikin auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imamuna Ali, da hikimomin Allah a ciki, da abin da Allah ni'ima da rahama da ya tattare a ciki. Mun Allah madaukakin sarki ya bai Malam Zakariya khadimin shuhada mamaki a kabarin, sai ce daman haka kabari yake. Allah ya ba shi mamaki yau a cikin kabarinsa. Allah ya gwada masa wane ne Imam Ali, wace ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ba mu je wajen jana'iza ba, amma wannan abin da muka yi alhamdulillah. An lura? To shine. To saboda haka za mu ɗungusa wajen abin da ya shafi tunawa da munasaba. Ban san me aka samu daidai gwargwado aka iya towa da shi yau ba. Ɗan abu ko yaya yake, tunda dai abubuwan da yawa ko mun yi maulidin Imamu Rida, mun yi wane ne da sauransu ko, to ban sanya za a yi ba. Yanzu inda an samu wanda aka abin nan, malam gashi, amma ka nuna kowa ba yawa, a je a abin nan ko a ƙara ko yake ko abu ɗan kaɗan ne mutum ya samu ya sa ya yi. Allah ta'ala ya albarkaci aurenka, alfarma auren zai da Zahara da Imamu Ali. Masu matsaltsalu a cikin auratayyarsu, Allah ta'ala ya kori matsalolin, alfarma annabi, ya kawo kyawawan masaloli. To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajib. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. To yanzu salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To abinda za mu ɗauka a nan gurin mu tafi da shi, da yake bara kusan mun raya ita wannan munasaba kuma mun bi wani usulubi wajen abin nan ɗin nata. To yau za mu ɗauko wani usulubi akan wani littafi da ake cewa Qadatuna Kaifa Na'rifuhum, jagororinmu ya za a mu san suwaye jagororinmu. To a ciki an ɗauko mana abin da ya shafi Ali sihrun nabi wa Abu Sibtaini. Ali sirikin manzon Allah, baban jikoki guda biyu. Rawabunul Maghazali bi isnadihi an Anas. Ibn al-Maghazali ya kawo ruwaya da isnadi irin nasa da aka san yana kawowa, yace inna Ababakar, cewa Ababakar kowa ya san shi, khataba Fatima ila Nabi, ya ji ya nemi auren Sayyida Zahara wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A falam yarid ilaihi, yarid ilaihi, manzon Allah bai ce ba komai ba jawaban. An lura, manzon Allah bai mai masa da wata amsa ba. Summa katsabaha Umar, sannan Umar shi ma ya neme ta, falam yarid ilaihi jawaba, manzon Allah bai ce masa komai ba. Summa jama'ahum fazawwajaha a Ali ibn Abi Talib, sai wata ran manzon Allah ya tattara su gu ɗaya, sai ya aurar da ita zuwa ga Imamu na Ali alaihi salatu wassalam. Umma salli ala Muhammad wa alima. Wakila sai wani ruwaya aka ce aqbala ala Abubakar wa Umar faqala inna Allah azza wa jalla amarani. Shi manzon Allah a wata ruwaya aka ce da ya tattara su gu ɗaya, sai wayo kalli Abubakar ya kalli Umar ya ce musu, abin da yasa na tara ku anan, inna Allah azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya, amarani, ya umarce ni, an uzawwijaha min Ali, in aurar da ita zuwa ga Ali. Ita wa? Wannan amsa waye zai gane? Ka zo gane ma aure, ba a ce ma komai ba, ka tafi ba a gaya kowa ka zo ba. Shi ma wancan ya zo ya nema, shi ma aka yi mai shiru ba a ce ma komai ba, amma ba a ce da kowa ya zo ba. Sai aka tattara jama'a, za a yi ɗaura aure.
Sai ya kalli biyun nan ya ce musu Allah ya umarce ni in aurar da ita. Amsa ce ta su biyu, wani bai san wani ya zo ya nema ba. Allah ya umarce ni in aurar da ita ga Ali. Ita wa? Wacce kuka zo neman? Ban ce muku komai ba. Daman ba ni ne mai ba da ita ba. Allah ne mai ba da ita, to ya umarce ni in yi haka. Yanzu in za a ji zafi, wa za a ji zafi? A nan gun. In za a yi zargi, wa za a zarga? Annabi ya fita? To har yanzu ma wannan muna jaddada ne. Duk wani abu da ka san akwai masu zargin a cikin fitinar su suke zargin in ana batun auren dole. Ya ce ai manzon Allah ma ya wa yasa auren dole. Wai ba ta son Ali, tana son masu kuɗi, sai ba ta marasa kuɗi. Sai ba ta talaka. Wai ai shi ma ya mata auren dole. An lura? To kun ji dalili a nan gun. To shine. To saboda haka wannan kenan. Yace Allah ya umarce ni in aurar da ita ga Ali, walam ya'dhin li ifsha'ahu, amma yanzu bai ce a yada abin zuwa ga kowa ga kowa ba. Ila hadal waqt, har zuwa yanzu. Walam akun la'afashi, kuma wallahi ba zan yada wannan magana ba, amma dai na tattara ku ga Ali ga su. An lura sun ji an faɗa. Yake cewa ba zan yaɗa ba. Ma abin nan ma amarani abin nan ila hadal waqt wa lam akun la afasha, kuma ban kasance me yaɗa al'amarin da Allah bai ce in yaɗa ba. Ma amarani Allahu azza wa jalla bihi. Ba zan yaɗa abin da Allah ya umarce ni da shi ba sai in ya ce in yaɗa. Warawa Zarandi, wani malami ne ma Zarandi ya kawo bi isnadihi da irin isnadin sa an Anas, daga Anas kala ya ce kuntu inda Rasulullahi sallallahu alaihi, na kasance wajen manzon Allah wata rana, fagashiyahul wahayu, sai wahayi ya zo masa. Falamma afaqa qala li, lokacin da manzon Allah ya farka ya dawo sai ya ce mini, an lura ana kawo batun in ana manzon Allah wahayi ana ga baiwa kowa magana, sai suke fassara abin kaman ko su ma ko na ba haka ba ne ba. Ba ana kwanan da sallar Imam Ali ba. Manzon Allah yana mu'amala da Allah to ba kowa, shi ma baya nan balle kai da ka zo kusa da shi, shi ma fana'i yake all a Allah. To ya su ɗauka wasu ma yi kaji saboda ba su iya Allah ba. Ka gani ba su iya Allah ba. Ka san mutum bai iya ruwa ba, in wani ya faɗa ya kas ya gaji la ya mutu, sai ga ya dago ya haka, shi ma ya ce kai bai iya ruwa ba, sai ya tsalle kuma ya ce zai faɗa, shi ma ɗan daɗewa zai dago. To in ya dago mu sai a gaba rai saboda bai iya Allah ba. To saboda haka in mun ne kurma tsanu wa Ubangiji, in bai iya ba ha sai ya dago gawa. To wai sun gama na Allah ya yi nutso a Allah ya ba su, ba duniya ba kowa ba komai a wannan lokacin sai Allah. In ana annabi Muhammadu wahayi, shi yasa ƙaryar mutum ya ce wai Iblis yana saka wani abu a cikin Allah ya yi abin da kansa, sai ya mai da annabin shi. Ko baka lura ba, sai annabin ya koma shi, sai abin da shi ake so a yi shi kenan kuma bi mashi'atillah sai a dawo. Ya za a yi Iblis ya shiga Allah? Zai yiwu? To amma ina Iblis ne suka yi batan kai ba su gane ba. Iblis din wancan na Adam ai da muke faɗa, da suka ce yana tsoma baki a cikin al'amuran annabi, shi wannan makashin sai ya da Zahara ba ku je da yake tsoma baki ba. To ai wannan tsoma bakin ne ya suka ba su kuma ba su sani ba. Ran da muka zo kan aya za su gane me ake nufi. Tsoma bakin wannan mutumin da yake zaune kusa da annabi ai shine tsoma bakin da ake nufi. Ko baka lura ba sai kawo nasa ra'ayin ya ce kaza za a yi, ai shine tsoma bakin saka ayatu shaidan din. Duk abin da kuka ji daga dan hazmu na kitabul lahi ɗin nan, to ita ce wannan ayatu shaidan. Ai ba wani abu ne ayatu shaidan ne, amma sai ka ji mutane suna ta to shikenan bari mu ji. Sai ce ba manzo Allah sai da ya farko, to shikenan mu ɗauka a haka ko tunda ya je Allah ya dawo ko baga shi wurin falan ma a faka da ya farka kalali sai ya ce mini ya Anas, ya Anas, atadari ma ja'ani? Anas, ka san me ya zo ma ja'ani bihi Jibrilu alaihi salam? Ko ka san yanzu me malaika Jibril ya zo min da shi, aminci Allah da bata a gare shi, min indi sahibul arshi, daga ma'abucin al'arshi. Wa annan waye ma'abucin al'arshi? Allah subhanahu wataala. Qultu, sai ana ya ce sai nace da manzo Allah bi abi wa ummi ma ja'aka bihi Jibril. Yace fansar raina da babana da uwata, ya Rasulullah, menene malaika Jibril ya kawo maka? Inji Anas. Kala sai ya ce kala inna Allah ya muruka, mala'ika Jibril ya ce mana Allah yana umartar ka. Wa Anas ko annabi? Annabi yana maimaita abin da mala'ika Jibril ya faɗa ne.
Yace malaika Jibril ya ce mini inna Allah ya amruka an tazawwaja Fatima min Ali. Allah ya umarce ka ka aurar da Fatima ga Ali. Fantalaq faɗa Ali Ababakar wa Umar wa Uthman. Yace saboda haka yi sauri je ka kira mun Abubakar da Umaru da Uthmanu wa Talha da Talha wa Zubairu da Zubairu wa bi iddatihim min al-ansar, da wani adadi daga cikin ansar. Qala fantalaqatu fada'utum, sai na ruga na je na kirawo su. Falamma an abin nan aka zo maqam idahum, da kowa ya zo, daman kowa ya san ina yake zama. An lura, kowa yana da gurin zamansa. Falamma aka zo maqa'idahum, yanda kowa ya zama wajensa ya zauna. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce alhamdulillahil mahmudu, yabo da godiya ko godiya ta tabbata ga Allah al-mahmudu, abun godewa, bi ni'matihi, akan ni'imar da yi, al-ma'budu bi qudratihi, abun bautawa bisa ƙudurarsa, al-muta'u, abin yi wa da'a, bi sultanihi, a cikin mamlakarsa, ikonsa, al-marhubu ilaihi min azabihi, abin aji ɗarɗar, aji tsoro, a razana, min azabihi, daga azabarsa, ma'ana aji tsoron wanda ya cancanci aji tsoron azabarsa. Annafizu amrihi fi ardihi wa sama'ihi, mai zartar da al'amarinsa a ardihi, a ƙasansa, wa sama'ihi, da sammansa. Alladhi khalaqal khalqa bi qudratihi, wanda ya halicci halittu da ikonsa da ƙudurarsa, wa mayyazahum bi ahkamihi, ya tantance su kuma da hukuncinsa, wa azzahum bi dinihi, ya kuma girmama su da addininsa, wa akramahum bi nabihi, ya karrama su kuma da annabinsa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To shine ke ce sallallahu alaihi wa sallam. Summa inna Allah azza wa jalla ja'ala al-masahara nasaban lahiqan. Manzon Allah ya sanya musahara, sarakuta, nasaban ta zama ita ma nasaba ce lahiqan, wadda take ta zama joining word. An lura, in ka aure yar gidan su wancan, dan gidan ku ya aure yar gidan can gidan, to yanzu wannan auratayya ta haɗa nasaba, ta zama joining word ɗin. Yanzu familin ku sun ƙara faɗi. Shi ango danginsa sun ƙaru, ita ma amarya danginta sun ƙaru. An lura, kawunan ango sun ƙaru, kawunan amarya sun ƙaru. An lura, haka kalaye na ango sun ƙaru, kalaye na amarya sun ƙaru, ta dalilin me? Musahara, sarakuta. To shi kenan. Wa amran muftaridan, kuma wannan al'amari ne wanda aka fallanta shi, wa shajja bihal arham, kuma da ita ne abin da ya shafi zumuntaka ta buɗaɗa, ta girmama. A gani, wa alzamaha al'anam, kuma ya zamo aka lazumta wa halittu ita. Wa qala azza wa jalla, Allah ta ina ya lazumta wa bayinsa yin aure ko halittu gaba ɗaya yin auratayya? Wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan, aka ce shine wanda ya halicci mutum minal ma'i, daga ruwa, faja'alahu nasaban, ya sanya shi kuma ya zamo nasaba, wa sihran, da kuma abin da ya shafi sarakuta. Nasaba ita ce wane dan wane, wane dan wane. Sarakuta kuma wane mijin yar wane. An lura, shine a sihran kenan. Wa kana rabbuka qadira, Allah Ubangijinka ya kasance mai iko ne akan komai. Kuma abin nan, wa amrullahi yajri ila qada'ihi, al'amarin Allah kuma yana gudana zuwa hukuncinsa, abin da ya zartar, wa yajri ila qadrihi, kuma yana gudana zuwa kaddara ta Allah. Wa li kulli qada'in kuma qadarin, kowane hukunci kuma yana da kaddara. Wa li kulli qadarin kuma ajalin, kowace kadari kuma tana da ajali. Wa li kulli ajalin kitabun, kuma kowane ajali yana da me ake ce masa wannan abun, menene wanda ake ga a jikin magani? Na date, abin nan, expiring date, yau to shine abin da ake nufi na ajalin. Wa kullu ajalin kuma kitab, kitabun ɗin nan shine ƙarshe rayuwa, abincin da wanne sihira me sunne ka gani abuwa musahara ko na sadi ne, sadi ne abin nan musahara ko Ali sihirin nabi, musahara ce da sadi da habu ba sihirin nabi. To allura sai Allah ya kuma cewa yamhullahu ma yasha wa yuthbitu. Amma Allah yana shafe wata ƙaddarar daga ciki wadda ya ga dama, wa yathbitu, ya kuma tabbatar da wadda ya ga dama. Wa indahu ummul kitabi, ummul kitabi na ga Allah maɗaukakin sarki, ko gaba ɗayan littafi yana hannun Allah. Ummu umumi, an lura ko? Wa indahu ummul kitabi, a wajensa ummul kitabi take. Wa a kitab angon sai da tsara. Summa inna Allah ta'ala amarani an uzawwija Fatima min Ali. Sannan yana wannan huɗu ba sai ce Allah ya umarce ni in aurar da Fatima daga Ali, abin nan, wa ashhadukum ila zawjiyati Fatima min Ali. Kuma ya ce in shaida muku auren Fatima ga Ali, in ji Allah. Kun gani ko? Ala arba'a mi'ati mithqalin fidda, a bisa awo na azurfa 400,000, arba'a mi'ati, 400 kai zance na azurfa. In radiya Ali, in Ali ya yarda, ala sunnatul qa'ima, akan sunna zaunanniya, wal faridatul wajiba, da kuma farilla wadda ta zama wajiba, in Ali ya yarda. Fa jama'a Allahu shamlahuma, Allah ka hada tsakaninsu. Shine abin da yake shamlahuma. Akwai wani da ya taɓa min tambaya cewa addu'a da nake ƙarshen waƙa, Allahumma jama'a shamla ummati Nigeria ta hata qiyadati Sayyid Ibrahim al-Zakzaki waja'al hurriyatahum, ta hata qiyadati yawwa alama jama'a shamla ummati Nigeria waja'al hurriyatahum. Allah ka haɗa kan mutanen Najeriya, ka sanya yancin su ƙarƙashin jagorancin Malam Zakzaki. To ga irin ta wajen manzon Allah, Allahumma jama'a shamlahuma, Allah ya haɗa kansu, Allah ya haɗa tsakaninsu, wa barik lahuma, ya musu albarka, wa taba naslahuma, Allah ya tsarkake tsatsansu, waja'ala naslahuma mafatihar rahama, ya sanya tsatsansu ya zama shine mabudin rahama wanda muka roƙa yanzu ila kabarin Malam Zakariya, ila albarman sai da Zara da Imam Ali. Wa ma'adinil hikima, ya zama kuma ma'adini na hikima ta Allah ta'ala, ma'adini na hikima. Wa amanul ummati, ya zama kuma nan ne gurin amana na al'umma, gurin da al'umma suke da aminci, nan za su karɓi cikakken saƙo wanda minallahi ila ibadillahi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, in ji manzon Allah. Aure ya ɗauru. Manzon Muhammad wa ali Muhammad. Manzon Allah ya ce aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wannan magana ta na faɗe ta kuma ina neman gafara Allah tsakanin ni da ku. Wa kana Ali ga'iban, lokacin da aka yi wannan ɗaurin aure Imam Albayya nan, qad ba'athahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi haja. Manzo Allah ya tura shi wajen wata buƙata da ya tafi. Summa amara lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi tabaqin fihi tamrun. Sai manzo Allah ya ce, ya umarci mai ce ga wani faranti tana ɗauko shi da dabino a ciki. Dama ya tanadi kayan. Manzo Allah ya ce, sai ya ce mana ga wani faranti can da dabino. Wannan farantin na so a ce kafin wani yanayi ya ba da dama a ce in ce to ga wani can mu ma a ɗauko shi, to sai zama to shikenan insha Allah. Na gane ko? To sai ce ga fihi tamrin, fa wada'ahu baina aidina, ya ajiye shi a gaban mu. Kala ya ce intabahu. Ka gani ko? Yace tafaddal, bismillah, kowa ya fa'idanci da abin da yake intahabu kai, kowa ya ɗiba. Ka gani ko? Fa baina nahanu kazalika, ya ce a nan muna haka, id aqbala Ali, sai ga Ali. Ba ku yi masa salawat ba. Salli ala Muhammad wa ali. Ana haka mu mara ɗaukar dabino sai ga Ali. An lura, aqbala alaina Ali radiyallahu anhu. Saboda ƴan uwan su gane littafin da muke karantawa ba na Shi'a ba ne ba. Aqbala Aliyin radiyallahu anhu, ko mu kuma sai mu taraki mu ce wa alaihi salam har wala yau. An lura, wa qala, ya ce ya Ali. An lura, shikenan ya ce mana radiyallahu anhu ko bari mu gani. Yau to shikenan sai ya ce mana abin nan, fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah yana ganin Ali sai kama murmushi. An lura, Allah sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa qala, sai ce ya Ali, ya Ali, inna Allah amarni an uzawwijaka Fatima. Allah ne ya umarce ni in daura aurenka da Fatima. Wa inni qad zawwajtuka ha, na auren ma da ita.
Ala arba'a mi'atin bi thiqali fidda, a bisa awo na abin nan azurfa abin nan 400. Faƙala qad raditu ya rasulullah. Dama ya ce in radiya Ali bai nan fa aka faɗa, amma yana faɗa ya ce qad raditu ya rasulullah, na yadda na karɓi wannan hukuncin da kai mun. Wa ali Muhammad. Aka ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim, dazu shine walin amarya, shine walin ango, shi ya baya shi ya karɓa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil. An lura? To kaga wannan magana ai ta girma. To saboda haka sai yanzu da yanzu yake bashi labari ya ce masa na karɓa ya rasulullah. Thumma inna aliyan kharra lillahi sajidan shakiran. Sannan Imam Ali sai ya faɗi ya sujudi shukri, ya ce shukran lillah, shukran lillah. A na aure ya ɗauri ko? Falamma rafa'a ra'sahu qala lahu rasulullah, da ya dago kansa daga sujuda sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa barakallahu lakum, Allah ya muku albarka da kai da ita, wa baraka fikuma, ya albarka a cikin ku, wa asa'ada jaddakuma, ya azurta kakanku, ya azurta kakanku da a zuriya, wa akhraja minkum al-kathir at-tayyib, ya fitar da ƴaƴa da yawa masu tsarki. Ina masu gudun haihuwa? Eh? To ana roƙon da yawa ne masu tsarki. Kuma tsarkin nan daga mu yake ko daga Allah? Haka za mu roƙi Allah ya ba mu abin da za mu ɗauki nauyin abin duk na Allah ta'ala ne. An lura, mu nema a wajen Allah, kan mu manta da Allah a daidai lokacin da muke jin tsoron ‘ya'ya na Allah ne. An lura, abin da yasa kaga Najeriya da an firgice, zaluncin azzaluman mahukunta. Ba ku ji yadda suke volunteer da kuɗaɗe a tsakaninsu ba? Akwai tufka da warwara da muka ɗan tura mutane, saboda in an tufka sai ɗan warware, an lura? To mutane je a je tufka da warwara, a je yadda mutanen nan suke volunteer kuɗaɗe. Akwai wani tsohon gwamna, gwamna ne mai ci na wata jiha, da Tinubu ya ce kuɗin da ya tura masa in za a raba a jihar su gaba ɗaya, duk 'yan jihar da babba da yaro kowa sai ya samu miliyan 100 100. Duk mutanen jihar ba. Ya ce suna ina? Me kai mun kuma yanzu ka biyo ni wani in baka mukami na me? Dawo min da abin da na baka. Ya lissafa masa biliyan 12 na baka a hannu, na baka mota ta hawa wanda za a raba al'umma 150, na baka tirela ta shinkafa 25, na baka tirela ta atamba 25, amma ina da labari tirela biyu da rabi ka raba, kuma yanzu ka biyo ni nan in baka me? Wannan kuma shine ɗan ƙanƙanan wanda ya bai kuɗi. Ƙurmusheshen garinmu na gaya muku abin da aka bashi, ƙila yanzu a fita neman sa a ce zai ba mu kasan mu. Wancan ƙaramin gwamna ne wata ƴar ƙaramar jiha an ce abin da aka bashi in za a raba a jihar gaba ɗaya, duk mutanen jihar da babba da yaro kowa sai ya samu miliyan 100. Ya ce ai ku duka ba ku fi ku miliyan 5 ba. Kana ganin sai yana haɗa hanya, ashe ya iya lissafi. Kowa abu ya iya lissafi, ya gaya masa ya ce ku duka 'yan jihar ku ba ku fi miliyan 50 ba, ai miliyan 5. To abin da na ba ku kowa da babba da yaro sai ya samu miliyan 100 100, amma jama'a yana hannun mutum ɗaya. Ku duba ku gani fa jama'a. To yanzu in ka ganta cikin talauci, magana mata Imamu Bakir na kwanaki da muka ko Imamu Ja'far Sani ne da ya ce in mutum ya roƙi Allah ya ga bai samu ba, to a ɗaga tuta, a yi muzahara, a kori azzalumai, haƙƙin ku yana hannun azzalumai. A kori azzalumai, haƙƙin al'umma yana hannunta. To wannan faɗan kaɗan ne aka kawo daga cikin abubuwan da aka faɗa. Me mutum ya samu waƙar tufka da warwara, nan ne za ka warware komai, za ka gane to lallai Najeriya nan akwai sakyal. An lura? To wannan hanya ce ta biyo muka kawo. To saboda haka manzon Allah ya yi addu'a. To muna tawassuli da wannan addu'a da manzon Allah ya wa Imam Ali da Sayyida Zahra, ya taimake mu, ta shafe mu, ta shafi auratayyar mu da zuriyar mu da abin da za mu ɗauki nauyin zuriyar mu da kuma zuriyar mu, abin da ya so Allah ya wa ƴaƴan Sayyida Zahra. Muna roƙon Allah ya saita zuriyar mu akan abin da manzon Allah ya roƙa a yi wa zuriyar Sayyida Zahra. Wannan shine ba ƙarfin mu ba ne ba, ba ikon mu ba ne ba. To wannan kenan. To shine sai yake cewa kuma radiyallahu an qala ana radiyallahu anhu Ana aminci Allah yadda Allah tabbata a gare shi, mai kawo hadisi yace wallahi laqad akhrajal kathiru tayyib, kuma wallahi Allah ya fitar da yawa kuma ba su tsarkin asali daga Fatima da Ali. Har yanzu dama yace inna a'tainakal yawa kautsar akthar min akthar, ana cewa kathirin da akthar, kautsar kuma ita ce ƙarshe. An wani ana lissafin an ce daga tiriliyan sai mai yace kwantaraliyan ko mene ne. Wani ɗan taɓa bai aka ce nawa ka sai gwari ya ko kwantaraliyan menene. To ka gani, to amma da yake ƙwaƙwalwa ce ta ɗan kantare ya sa ya samar da tasa tiriliyan. To irin wannan kenan. To saboda haka an fitar da yawa daga Ali da Fatima. Warawal Khawarizmi wasuyuti, da Khawarizmi da Suyuti sun rawaito an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka ya ce inna Allah zawwaja Fatima waja ala sadaqaha al-ard. Manzo Allah ya aurar da sayyida, ai Allah madaukakin sarki yanzu shi a kashin kansa ya aurar da Fatima. Yanzu wannan ba Imam manzo Allah ne ba ya ba da wazani na abin da ya zafi azurfa 400. To shi kuma Allah ya aurar da Sayyida Zahra ga Ali, ya sanya sadakin ta ƙasa. Wannan ƙasar da muke takawa. Yace faman masha alaiha mubghidan laka masha haraman. Duk wanda ya taka ƙasa baya son ka, ya taka haram. Kuma za mu haɗu da shi, inji Allah. Sadakin Ali da Allah ya bai matar Ali ita ce ƙasa, tata ce. In ka taka ba ka son mijinta, in ji Allah, ka taka haram. In kai gida akai ka gina gidan haram. In aka kwakwala ta ka mutu aka saka ka, an saka ka a haram. Ka san ko mala'ika zai riƙe ka ram. Ko haram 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 haram, haka ne inda mala'ika zai ma ram. To me maganin wannan abu? A so Ali. Me mutum ya rasa in ya so Ali? Me mutum ya rasa? Eh? To wannan magana na Allah maɗaukakin sarki ne. Warawal Hamuwini bi isnadi, Hamuwini shi ma ya kawo ruwaya da irin nasa sanadin, an Dawud bin al-Qasim bin Ishaqa bin Abdullah qala, daga Dawud dan Qasim dan Ishaqa dan Abdullah yace sami'tu Abi Abdullah bin Ja'far yuhaddithu abin nan Ali bin al-Husaini salawatullahi alaihi. Naji Abi Abdullahi dan Ja'far, aminci Allah da yana wa Ali dan Husaini hadisi, aminci Allah ya tabbata a gare su, kala yace sami'tu ammi amirul mu'minina. Ali dan Husaini yace naji ammi na amirul mu'minina Ali bin Abi Talib alaihi salam ya kula, yana cewa kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ya Ali, manzo Allah dina da manci Allah tabbata gare shi ya ce ya Ali, inna la arda lillahi yurithuha man yasha. Ƙasa ta Allah ce kuma yana gadar da ita ga wanda ya ga dama min ibadi, ga bayinsa. Wa innahu auha ilayya, to yanzu ya mun wahayi ya ce inna abin nan an uzawwijika Fadima, an auren ma da Fadima ala khumsil aradi, khumsin ƙasa. An lura akwai ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai ko? To bakwai nan raba ta gida biyar, sadakin sai da Zahara ne. Rufin saman nan ka kaf na sai da Zahara ne. Idan ka taka ba ka san sai da ba ka san Ali, ka taka haram. Kuma na ce komai kai akai haram, ka kwanta ka huta haram. Ba akwai hadisin da muka karanta ba kwanaki can na Imamu akan batun ana kawo mana bushara imama da aka ce duk wanda bai yarda da wala amirul mu'minin ba, Allah yake faɗa a hadisul qudsi, yayi ta gudu, yayi ta gudu, din da ya ɗaga kai ya ga wannan rufin, ya kalli ƙasa ya ga ƙasa, ya dage sai ya ga ba ƙasa ba rufi, an ba shi notice. In ko ba haka bai biya haya, me hayar da zai biya? Ya so Ali, shine fa kuɗin hayar. An lura akwai hadisin da zamu tarar ya ce iska sadakinki ce, ruwa sadakinki ne, ‘ya'yan itaciya, komai na doron ƙasar nan sadakin sai da Zara ne, salamun lahi alaiha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Idan ka shaƙi iska kai lumfashi ba ka san Ali da Fatima, ka shaƙi haram. Idan ka sha ruwan Allah ba ka ƙauna Ali da Fatima, ka sha haram da sunan haram. Kai jama'a akwai aiki ba. Ƙila wani wannan magana duk muke faɗa ya je ta tatsuniya muke ko?
To za ka ga tatsuniya sha Allah. Anan ne kashi ka gani ko? To shikenan, sai ya ga wannan batu cewa abin nan humusin ƙasa sadakinta ne, fahiya sadaqu hashi ne sadakinta. Faman masha ala al-ardi, duk wanda ya tafiya a doron ƙasa, wa huwa lakum mubghidun, kuma yana kin ku, fal ardu haramun alaihi, ƙasa haramun ne ya taka ta, an yamshi alaihi, haramun ne ya yawo a doron ƙasa. Amma kun ji inda Imam Ali ya ba da fatawa, duk wanda aka yana yawo makin masu shi. Yanzu inda wasu ne aka samu wannan hadisin akan su, haka nan ma ana cewa jinin mu ya halasta a yi Boko Haram, a yi ISIS, a yi Daesh, ba wani usuli. Da su ne aka faɗi wannan akan su, suna da hujjar da za su hau mambari sai bayani, wane manzala ce duk wanda bai san ka kai yawo a doron ƙasa. Yanzu me za mu ce da wannan kenan? Sai a ce jinin sai halatta, ko zo mu je mu sassaƙe su. Ba a ce ba maya. To mu ga an ce haramun ne, an lura. Amma wani usulubi Imam Ali ya ɗauka ne ya kauda su daga doron ƙasa? Sha aka yi a kashe su? A'a. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, zai gani, zai je inda za a yi ram da shi kamar yadda na faɗa. To Allah ta'ala mun gode maka. Allah ka yalwata malam Zakariya kabarinsa, yana san Ali da Fatima. Yawa ya biya kuɗin haya, alhamdulillah, ba tsoron hayaniya a kabari. An lura? To shikenan, warawa Tsabari, haka ne? Tsabari shi ma ya kawo ruwaya. Jama'a ko mu bashi haka? Mu dan ƙara? Yawwa, saboda kada in jiga mu da abubuwa ban sani ba da uzuri. Warawa Tsabari bi isnadihi an Ata. Tsabari ya kawo da irin nasa isnadin daga Ata ibn Abi Rabah. Qala lamma khataba Ali Fatima radiyallahu anha ataha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala inna aliyan qad dhakaraki fasakatat fakharaja fazawwajaha. A wani kaulin shi kuma ya ce Imam Ali ya ce da manzon Allah yana son Sayyida Zahra, sai manzon Allah ya ce gida ce Sayyida Zahra, Ali ya yi magana ki, sai ta shiru, ya ce ta manzon Allah ya ce ta yadda, sai ya fito, sai aka ɗaura mata aure. To wannan kwanan ne wasu suke cewa wai annabi yawa yassa auren ƙiyayya, saboda ka auren ƙi sunna ne, ka sunnoto. Wasu sunna ne, an lura? To ba haka ba ne ba. Idan ta yadda da abu, waye yadda da shi? A'a. In ta ƙi abu, wa ƙi abu? To yanzu wa aka saba kenan? Manala wa ya sabawa? To saboda haka in mutum zai rinka magana sai ya san me zai faɗa. Akwai matsala. Haka Allah ya ga dama ya yi ta. Ka bi ta, Allah ta'ala ya dafa ma. Ka ƙi ta, ka samu damuwa duniya da lahira. Ka gani? Warawa Ahmadu bi isnadihi an ibn Buraida. Ahmad ya kawo da nasa isnadin daga Ibn Buraida an abihi qala lamma khataba Ali Fatima alaiha salam qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu la budda lil arus min walima. Lokacin da aka daura auren, sai manzon Allah ya ce da Imam Ali, to aure ba makawa sai an masa walima. Qala, sai ya ce fa qala Sa'ad, Sa'ad ya ce alayya kabashu. Wani Sa'ad sai ya ce zan ba da rago. Wa qala fulanin, wana sai ya ce alayya kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Aka dinga da wannan ya ce zan ba da kaza, wannan ya ce zan. To yanzu Ali gashi an daura aure, kuma aure yana son walima, sai masoya suka fara motsa. An lura? Suka ce wannan ya je rago, wannan ya je kaza, aka dinga gawo awa. Wa bi isnadihi an Ali radiyallahu anhu qala, ya ce jahaza Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama Fatima radiyallahu anha fi khumailin wa qurba wa wisada min adamin hashu halibu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai da Zahara gidan Imam Ali fi khumailin, da katifa. Khumailin ba da kawo lasan ba na khumaili, khumailin ba akwai khamil ba. Ita katifa za ka ga da dindin, in ka taba ta kuma ta dinga, in ka daga haita ta to shine khumulin nata ai. To ya kai sai da Zahra salamullahi alaiha da katifa wa qurbatin, da abin da ya shafi tukunya, wa wasada, kayan da aiki na gida, da fululluka min adamin na taiki. An san kwanaki mun yi magana taiki ko? Jema mai fata da ake taiki, akwai na abin da ya shafi wanda ake kayan jaki akai da sauransu ko?
Akwai kuma ko wanda akwai fulillika da ake wasu masu rawun yan ƙananu da ga na fata ne an musu kwalliya. To a irin wannan kwalliya ce ake taɗi. An lura ana dai gwada mana kayayyaki ne masu kyau a wancan lokacin ba. Kamar yanzu ne a ce an kai ta wace mota ce tafi kowace tsada, da katifa da tafi kowace tsada. Katifa ba kowa yake iya ba wannan lokacin. Da duk wani abu da ake lissafa a wancan lokacin, la ila ce in an ƙara la ila ka ji har da kaza la ila a wancan lokacin ana faɗa duk an dinga la ila la ila la ila illallah. Haka ni ko? To shine da saboda haka sai ya zamo wa yake faɗa mana ce saman ta mai laushi hashuha libun. Kaga za a yi wa a samu wani kenan katifa ita saman ta ma ba laushi kenan. Eh, kala Muawiya, Muawiya ce idh karaja qala abi wal khamila, ya ce qati'atun minal muhmilatu, yanki na muhmila. Muhmila shine kamar da yadda ka ga dai katifa da mai laushi dai, abu mai laushi shine abin da ake taɗi a kai. To na so mu cimma wasu abubuwan na daban. An lura eh mas'ud azaba ba min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan. To ba matsala, bari mu gani. Akwai ruwaya Ibn Sa'ad katibul Waqidi bi isnadihi shi ma an amirin qala ce qala Ali tazawwajtu Fatima wa mali wa laha firashun gaira jildin jildi kabashin nanamu alaihi bil laili. Wannan ruwaya sai kawa na batun rashi. Kasan tunda na mallace littafin nasu ne na gida. Imam Ali ya ce ya aure sai da Zahra bai da komai, ba ta da komai sai shimfiɗa ta fatar rago ma'ana buzu. Su shimfiɗa su kwana akai da daddare, in gari ya waye a je gona da ita ya yabo kaya. Abin da yake nufin taiki dai, wannan taiki da muke nufi. An lura? To shi wannan mai ruwaya haka ya kawo. Ana wannan kuma ana kawowa ne saboda halin Buhariya da mamallaka suka saka mutane mahukumta. Yanzu aka ce Imam Ali yana haka ko? Ba yanzu muke magana a zalimai sun riƙe dukiyar mutane ba? Gida ba a iya ci. To sayyidina Ali ma ga da suke shi da sayyidina Fatima, ku tafi gonar ku yo ciyawa ku zo ku sayar. Za mu yi magana akan azalimai? To saboda haka akwai abubuwa da aka kawo na ba da kariya ga azzaluman mahukunta, amma Imamu Jafar Sadi ya ce mun yi du'a'i ba mu ga biyan buƙata ba, mu yi me? A kori azalimai. A kori azalimai su suka riƙe haƙƙin al'umma. To gaskiyar magana a Najeriya al'amarin nan ya yi nauyi da yawa, amma al'umma ce ta yi nauyi ita ma. Ga jagora ta yi nauyin jiki ta ƙi ta zo ta bi, kuma mafitar kenan haka nan Allah ya ga dama. Ko a zo abu ko a samu damuwa, ita kenan, ba wani sauran zaɓi. Ka gani ko? To shi kenan sai ce mana Kadibi ya kawo Abu Nu'ayman an Abdullahi bin Mas'udin qala ya ce asaba Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabihatul irsi abin nan ra'adatun faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya Fatima inni zawwajtuki sayyidan fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihina. Ina da ka san ɗazu na ce a mata auren ƙi ko? Ko? Ƙila wani ya ce ina ne? To ga irinta. Waye garin an kai sai da Zahara sai ta tashi cikin ɓacin rai da baƙin ciki, wai me yasa za a bata Ali? Ga wani da wani duk sun zo neman ta, masu kuɗi hamshaƙai, ba su da ko sisi ba. Wai sai ta waye gari cikin baƙin ciki tana ganin ita kawai an gama da ita da aka bata Ali. Ya za a bata Ali haka? Ta tashi cikin damuwa. To shine wai sai manzo Allah fa qala laha Rasulullah, sai manzo Allah ya ce mata ya Fatima, yake Fatima, inni zawwajtuki sayyidan fid dunya, na aura miki shugaba a duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin, a lahira gobe kiyama yana cikin mutanen ƙwarai. Ya Fatima, ya Fatima, inni lamma aradtu an umallaki li Ali, ce amara Allah Jibril fa qama fis sama'i arrabi'a a fasaffal mala'ika. Lokacin da na so na aura miki alin nan ba, sai da fa Allah ya umarci mala'ika Jibril ya je sama ta bakwai ya tara mala'iku suka yi sahu, suka yi fareti, suka yi ta biki. Haka zaki mana yanzu? An lura? Suka yi ta biki ana ta munna ya Fatima. Kuma abin nan ya ce fi sama'in rabi'a fasaffal mala'ika sufufan summa khataba alaihim. Mala'ika Jibril ya tsaya musu huɗuba a abin nan Jibrilu fa zawwajiki min Ali, aka ɗaura aurenki da Ali tun can sama, tun can sama. Haka fa Allah ya sun ma'amara shajarar jinani, ya umarci bishiyoyin aljanna Fahumilat alhuli wal hulal, suka ƙunshi kayan kwalliya da na daɗi. Bishiyoyi ne ba aka ce masa duk su samar da sarƙoƙi da agoguna na gayu da kuma alawoyi su ta feshin su. Alawoyi ne da agoguna da yan kunnaye mafi tsado, kayan lahira ne na aljanna suke ta balli. Hurul ne suka tawawa suna sa a jiki, duk kayan kwalliya aljanna. Amma ranar yan hurul ne jiya suka zama yan ƙauye ya kai ga nan ana ta ƙwari. Kayan kwalliya ne na musamman na kumfa ya kuni. Allah ya sa bishiyoyi suka watsa wa hurul ini. Manzala ne yake gaya mata wannan ruwayar mutanen ne. Yanzu jama'a mun gama wannan karatun ai za ka gane wani abu a ciki. Ko ga wannan abin daga bakin ku, ko ku ce tana bakin ciki, ku ji barki dibar da aka yi fa. An lura? To shi ne sai ke cewa sun ma'amaraha fa nazaratu, ya umarci bishiyar ta watsin wannan abun alal mala'ika ga mala'iku. Fa man akhadha minhum yawma idhin akthara mimma akhadha sahibuhu. Yake cewa babu wani abu da aka yi wa wasansa duk duniya tunda Allah ya yi duniya a wannan rana da kuma zuwa ƙarshen ta sama da yadda aka yi wa wannan kayan kwalliyar waliman naki da bishiyoyi suka fesa mala'iku a abin da ya shafi a abin nan a aljanna. Sannan kuma wani bai ɗauki abin da wani ya iya ɗauka ba, ma'ana kowa abin da ya ɗauka kalarsa daban, komai kowa abin da ya ɗauka ba irin na wancan ba ne ba. Kai Allah mawadaci ne, mawadacin sarki. Mala'iku ba aka yi su sun fi ƙasa yawa, amma kowa abin da ya ɗiba ba irin na wannan ba ne ba. Ƙila su yanzu ba ga tafukan hannu ba, ka san ƙila ya wani ya dirmi kuma da kyau. Yanzu ba ga tafin hannu na ba, kai ma daga naka gani da kyau, kai ma daga naka gani da kyau. An lura? To irin haka, irin haka. To wannan alal akalla da yake nan. To sai yake cewa yawmul sai yake cewa iftakara bihi, zai alfahari da shi kuma ila yawmul qiyama, zuwa ranar kiyama. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama take fa qultu kanar Fatimatu taftakiru anin nisa. Wannan magana da manzon Allah ya je mata, ya mata nasiha, dama mai jin faɗa ce. Inda ma alhalin ruwaya ce suka margwada da suka mai da ita. An lura? Ba ɓacin rai ba ne, za mu tada wata magana daga in dama ta ba mu. To sai da Zahara taftakhiru ala nisa'i haythu awwal man khataba alaiha Jibril. Sai da Zahara tana yin alfahari a wajen mata cewa farkon wanda ya huɗu ba ɗaurin aurenta shine mala'ika Jibrilu, amma su ma sun manta ne. Mala'ika Jibrilin ai ce ya Allah ya ɗaura a sama, ni ne na karɓa. Ya umarce ni na zo sama ta huɗu na tara mala'iku na ga sana Muhammad wa ali Muhammad. So saboda ka a ce Allah ne ya ɗaura ai. Ai ka san tunda nan ma ai batun ɓace zai ake sai da ta dare ko. To duk da dai kun ɓata abin da da daɗi, bai ɓata mana dai ba mu abin da kuka. An lura? To sai ke cewa Allah ne ya ɗaura, ni ne na karɓa, Allah wali. An lura? Ya umarce na zo sama ta huɗu na tara mala'iku suka yi sahu sahu aka yi wannan, me za a ce, walima? Ana DJ aljanna? Yar DJ ce za a yi wa aure ko? Ai gari to a nan mala'iku suka yi kila masu DJ ce to kaga ni ma shi ana. To shikenan insha Allah da yake cewa aka yi wannan, sannan fa aka zo aka yi wannan na wannan duniyar tamu. To duk da sun canza dai, to mun kawo yake cewa sai zara tana alfahari Allah shine farkon ɗaurin auren ta. Wannan Jibril ya zo wannan taro, aka yi walima, aka yi biki da kayan kwalliyar da ba a taɓa ganin irinsa ba, sannan kuma aka zo nan duniya aka yi nan ma. Warawal Hamwini bi isnadihi an Ibn Abbas qala lamma zaffat Fatima ko zuffat Fatima ila Ali, lokacin da aka yi tazafifin sai da Zahra, ma'ana aka raka amarya gidan mijinta shine tazfifi. Kanan nabiyu alaihi salam, alaihi wa alihi salam, amma manzo Allah tsira da mun Allah tabbata a gare da iyalan gidansa tsarkaka ya kasance amamaha, shine ya shiga gaba. To manzo Allah a gaba, wa Jibril an yamini ha, mala'ika Jibril a dama, wa Mika'ila an yasari ha, mala'ika Mika'ila a hannun da na hagu, wa 70,000 malakun khalfaha, mala'iku 70,000 a bayanta. Wa ana ku gane ma Allah ala Muhammad. Ba mutum gaba annabi, dama Jibrilu, hagun mala'ika Mika'ilu, bayan mala'iku 70,000. Wannan wace irin amarya ce? Wace irin amarya ce wannan? Inna lillahi wa inna Allah. Wannan rakiya Allah ka sa sadaka mana Zakariya yau. Muna sanza sai da Zahra tana sanza. Salamun lahi alaiha. To shikenan su ne suka raka sai da Zahra salamun lahi alaiha gidan Imamu na Ali. Min wara'iha a bayanta.
Yace yusabbihuna Allah ta'ala, suna ta zikiri ga Allah maɗaukaki. Ina zakirai? Ga mala'iku 70,000 wanda suka ta zikiri ranan raka Sayyida Zahra. Wa yuqaddisunahu, suna zikirin Allah, suna tsarkake sunan Allah hatta tsala alfajir, har sai da alfajir yake to. Aka zauna ana ta ina masu kwanan majalisi in an yi biki. To gashi mala'iku ne wannan sai kwanan zikiri da nan zakirai. Auren Sayyida Zahra mala'iku ne sai kwanan zikiri su 70,000. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Warawa Muhibbuddin Tabari, Muhibbuddin Tabari ya rawaito daga Anas kala ya ce bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil masjid idh qala li Ali. Wata rana manzo Allah yana zauna a masallaci sai ya ce da Ali, hadha Jibril, kaga wannan malaika Jibril ne, kuburi ne yake ban labari annallaha azza wa jalla zawwajaka Fatima. To kaga magana nan, ya ce ga malaika Jibril ya zo ya ce mina Allah ya daura maka, ya aura ma Fatima. Wa shahad, ka shaida ala wa shahad ala tazawwijika arba, wa shahida kenan, wa shahida ala tazawwijika kuma 40,000 malakun, malaiku 40,000 ne suka yi karɓi auren, daurin auren daga Allah sai Jibrilu sai mala'iku 40,000. Rakiya kuma daga annabi sai Jibrilu sai Mika'il sai mala'iku 70,000 sai kai amarya. La haula wala quwwata illa billah. Wannan amarya ta bunƙasa. Ka gani ko daurin auren Allah to shaida mala'iku 40,000. Wa auha ila shajar tuba, Allah yayi wahayi zuwa shajaratu tuba an in thari alaihim dur, ya ce ki musu feshin durri wal yaqutu da yaqutu, fa nasarat alaihim durra wal yaqutu fa bitadarat ilaihi al hurul ain. Ta dinga musu feshin durri da yaqutu, kayan kwalliya ne. Yanzu ba azurfa sunanta ba, wancan nan duniya ma babu durri ba ya to gara wannan duniya ana kiransa da yaqutu, amma na lahira fa daban. An lura wannan muna sa ne saboda maganin kutu yau. Ina gani yaqutu, wani malami ya ce duk wanda ya sa yaqutu to in Allah ya zai fi ƙarfin kutu yau. An lura yawwa, to shine muke fata muke yi. An lura kila wani ya ce kai nan gafi ƙarfin kutu yau, ya ce ina ina wane ne. An lura to shine da yaqutu da durri mala'iku suka dinga feshin su masu ƙerarru masu kwalliya wanda kowa gani sai ya sha'awa. Kuna ji hurul inu wawa suke yi kayan kwalliyar walimar amaryar Ali. Hurul ini sun zama yadda kasan ɗan takara je ƙauye ya yage rafa ya yage ba ƙauye ba ko nan yanzu ya biyo ɗan dinshan nan, yanzu a ga Abba Gida Gida ya biyo ɗan dinshan nan da mota a buɗe yana cire rafa, in ya cire sauran kawai sai ya cilla ta sama ta yi filaw, in ya yi gaba ya ƙara cilla ya kake ne. Ai in dai ƙauyen ne ko za a yi har da huda jins a ƙasa ko saboda wawa. To shine balle a ga dala ce take zuba ko. To wannan shine abin da ya faru a auren Sayyida Zahra. Yace yaltaqitna min atbaqi durri wal yaquti, suna kwasar ƙerarrun tsararrun wanda aka yi musu decoration na durri da yaquti. Fahum yatahadunahu bainahum ila yawmil qiyama, suna alfahari da shi a tsakankaninsu har zuwa ranar alkiyama. Kowace in ta tashi kwalliyar da ta gani ta faɗa aljanna shine ta ɗauko wannan durri da ta samu ranar walima auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wa rawa ibn Abi al-Abul Hadidi an Ja'far bin Muhammadin an abaihi inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lamma zawwaja Fatima dakhala an-nisaa alaiha fa qulna. To lokacin da annabi ya aura wa Sayyida Zahra Ali, sai munafikan mata suka shigo, matan Makka, irin yanda da Sayyida Khadija ta auri manzon Allah, munafikan matan Makka sun zo sun ce Abu Jahil da Abu Sufyan abubuwa dai sun neme ki kike aure, suke aure yatimu Abi Talibi fakiri. An lura? To munafikan mata nan ma ga mai ruwaya ya kawo a daga Abul Hadidi cewa sun zo su ma wajen Sayyida Zahra sun ce mata abubuwa sun neme ki. Ni wannan ba zan faɗi sunan ba ko? Yawwa, ba zan faɗi sunan ba. Wancan ne sun ce Abu Jahil da Abu Waye da Abu Waye ko? To yanzu wannan abubuwan su, amma da su ma abubuwan ne. To shikenan. Wasallam ya ce abin nan, sai suka ce faqulna ya binta rasul, ya yar ma'aikin Allah, kada baki fulanin wa fulanin da wani da wani sun nemi amarki, faraddahum anki, Amma manzo Allah ya ƙi ya baki su. Wa zawwajaki faqiran, ya aura miki talaka. La mala lahu, bai da dukiya. Falamma da kala alaiha abuha, lokacin da manzo Allah ya shigo wajen ta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ra'a zalika fi wajhiha fasalaha fa dhakarat lahu zalika. Manzo Allah da ya zo sai ta da Sayyida Zahara cikin bacin rai, sai ya tambaye ta me ya bata miki rai? Sai ta ce masa wasu ne marasa rabon lahira suka zo suke sukan ɗan Amina. Ta ɓata rai ne saboda an taɓa Ali, saboda an soki mijinta. An lura, wannan shine abin da ya ɓata Sayyida Zahara rai. Kuma sun zo da wani abu na wa'anda kaman ba su san annabi ya bayyana ba. Abin mamaki a ce sistoci da gulma, abin haka ne ya ɓata Sayyida Zahara rai. An lura, abin mamaki a ce sistoci wasu ne za su ce kin karke da auren kwamandan Harisawa. Haka ne mana, ai shi ne kwamanda a lokacin. Ki rasa wanda zaki aura sai kwamandan Harisa, ga ahalud dusur, ki ci ba dusa. An lura? To irin wannan ne ya ɓata ran Sayyida Zahara, ta ga duk matsayin malamai ne da zufancinsa, amma a ce za a iya samun sissa wai almajiran sai ce ta zo ta ce wai na aure talaka muƙaddara. An lura? To wannan ne ya ɓata Sayyida Zahara rai. Ya ce ta ce masa kaji abin da suke faɗa ya Rasulullahi, muna da aiki a gaban mu, yaushe wannan za su karɓi tarbiyya, yaushe za su karɓi tarbiyya da sai da yake musu, yaushe ƴan uwa za su gyaru? Wannan fa shine ya ɓata ran Sayyida Zahara jama'a, da wancan na farkon ma da sai kawo suke wannan batu. To shikenan sai ya ce mata ya Fatima, ya Fatima, inna Allah amarani fa anka haki, Allah ya umarce ni in ni na aurar da ke gawa a qadamahum silman, wanda ya shiga gaban su a musulunci, wa akatharuhum ilman, wanda ya fi su ilimi. Kuma ko yanzu ai da kwali ake tinkafa ko yanzu karatun da malam mai ne ko iya malam mai ne ba Imam Albaya da ka gashi ga karatu ko ga ladabi ka gani. To shikenan, kar wani ya ce muna magana malam mai ne, a'a auren Sayyida Zahra wannan amsala ce miki, misali ne. Inna la tahiya an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Ko an ce Imam Ali a wajen manzon Allah shine sauro, annabi giwa. To malam mai na a wajen Imam Ali shine sauro, Ali giwa. Mun dan yi misali ne saboda a gane ko. Shikenan fasalaha wa shikenan sai yake cewa wa akatharuhum ilman, mafiyin su ilimi, wa azamuhum hilman, wanda ya fi su haƙuri. Wannan magana din na ɗora wannan nan a malamai na yayi a cikin mu ma alhamdulillah, ya fi su ilimi, ya fi su haƙuri, ya riga su kuma fahimta harga, sannan ya fi su haƙuri. Ya ce wa ma zawwajaki illa bi amrillah, kuma sannan ma babban tinkafan da zaki, Allah ne ya ce in aura miki shi. An lura? Kuma sannan me amara ne bi amrin minas sama'i, ya umarce da umarni daga sama, ma'ana wahayi. Amma alimti annahu akhi Fatima, baki san alin ni da shi duk ɗaya ba ne? Akhi dan uwana ne fi duniya wal akhirah, nan da can yawmul mu'akha, ai da zamin ko baki san dan uwana ba ne nan da can, baki san da ni da ke da shi da Hassan da Husaini shekarar mu 14,000 kan ayi Adamu, baki san. Manzo Allah ya dinga koda ta, ya dinga ziga ta, sai da ya share mata bakin cikin wa'ancan amawan da sunan sistoci. Lura? To shine sai shi, to wannan magana da gata ta zo ƙarshe irin wannan. To daɗa yanzu jama'a in muna tafiya sai fa mu kwana a nan, in dai Ali da Fatima ne wannan maganar da muke ji, sai rana ta faɗi muna wannan abu, sai dai a je a yi sallah a dawo. Na lura? To wannan kenan. Ban san ko muna iya ƙara ƙwaya ɗaya kuma kada ɗayan kuma ya jawo mana ƙara wani. To shi kenan, bari mu ƙara. Warwa Ibn Mughazali ɗin nan, Ibn Mughazali kila da da shi muka fara bi asnadi da sanadin sa an Abi Ayyub al-Ansari, daga Abu Ayyub al-Ansari ya ce inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama abin nan murida maradatan, ya rashin lafiya, fa dakhala alaihi Fatima alaiha salam, sai da Zahra ta shigo wajen manzon Allah bai da lafiya wata rana. Kaga wannan bayan an yi biki kenan, za a shiga kawo mana wasu abubuwa ne masu ban ta'ajibi. Ta'uduhu, ta zo duba shi, wa huwa naqahu min abin nan min mardi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin rashin lafiyar nasa ta ɗan ratsa shi. Falan ma ra'at ma bi rasulillahi min al-juhudi wa dha'f, da ta ga yanayin jikin manzon Allah, ita sai da Zahara ce ya zamo yanayin jikinta ya dai alama an san soyayya da take tsakanin sai da Zahara nan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta gan shi bai da lafiya, ya ce to kana qadha al-ibar, sai ya zama hawaye yana zubo mata, ata kharajat dam'ataha, har sai da hawayenta ya fito. Faqala laha, sai ya ce mata, ya Fatima, inna Allah azza wa jalla ittala'a ila al-ardi itla'a fakhtara minha abaki. Ya Fatima, Allah fa ya kallaci doron ƙasa gaba ɗaya, gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, zai yi zaɓi, sai ya zaɓi babanki mafifici a doron ƙasa all na ɗaya. An lura? Sannan fa ba'athahu nabiyyan, ya aiko shi a matsayin annabi. Sun matsala ilaiha thaniyan, ya mata kallo na biyu saniyata, fakatara minha ba'alaki, yayi duba na biyu, sai ya zaɓi mijinki, mijinki shine na biyu. An lura? In ba ni a matsayi, mijinki shine na biyu a zaɓi na Allah. Fa auha ilayya, ya mun wahayi, fa an kahatuhu, na aura miki, na aurar da ke a gare shi, wata kazathu wasiyan, ko wata kastuhu wasiyan, kuma na riƙe shi ne wasina, in ba na nan a madadina yake. Amma alimti ya Fatima, ya Fatima, bakin san anna li karamatillahi iyaki, karama girmama ce ta Allah a wajenki, zawwajaki a'zamuhum ilman, ya aura miki wanda ya fi duk mutanen duniya ilimi, kuma ya fi su ilman haƙuri, wa aqdamuhum silman, ya gabaci kowa a musulunci, wa alamuhum ilman, mafi yawan ilimi. Kuma fasarar bi zalika Fatima, manzo Allah da ya fara wannan abin sai da ya ga sai da Zahra ta yi farin ciki, ta yi farin ciki mai sunan farin ciki, farin cikin da ya mantar da ita wancan baƙin cikin, saboda barin sai da Zahra da baƙin ciki Allah yana cikin damuwa shi ma. Shi sa manzo Allah duk sanda ya ganta cikin damuwa sai ya faranta mata saboda a faranta wa Allah. Jama'a ku duba wannan al'amari. To shine Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To sannan fa sai da Zahra ta yi farin ciki, kuma wasta basharat, ta yi ta fara'a. Sun maƙala laha Rasulullah, sai manzon Allah ya ce mata a sallallahu alaihi wa sallam, ya Fatima, ya Fatima, a abin nan li aliyin thamaniyatu adarasin thawaqibun, ya ce Ali yana da wasu tirame ƙwaya takwas masu ƙyalƙyali. Adaras, adaras, turmi wannan na ciki, turmi. Manzala ya ce yana da Ali yana da takwas masu ƙyalli. Kuma wannan wata kinaya ce ta daban, yare ne irin nasu. Ali yana da turame irin na baki wannan adaras na haƙora manyan can guda takwas, dukkanin su sawaƙi taurari ne. An lura? Kuma imanun billahi wa bi rasulihi, imani da Allah da manzansa, wa hikimatihi da hikimarsa, wa tazawijihi da kuma aurarsa Fadima Fadima, wa sibitahul Hasani wal Husain da jikokinsa na Hassan da Husaini, wa amaruhu kuma bil ma'rufi da umarninsa da kyakkyawa, wa nahyi anil munkari da hani da munkari, wa qada'uhu bi kitabillahi azza wa jalla, da kuma qadahu bi kitabillahi azza wa jalla, da kuma hukuncinsa, qadahu bi kitabillahi, hukunta shi da matsayin shi kitabillahi ne. Wannan min Ali kitabillahi ne, ba duk abin da yake a alin ne aka sa a nan ba, amma duk abin da yake a nan yana Ali. Mai sharhin Nahjul Balaga ya taɓa faɗa, yake ce ya yi mamaki da ya gani Nahjul Balaga wani caji ya ɗauke guluwi, ya ce kai wannan aya ta fi Ƙur'ani. Ya ce bai gane haka ba sai da ya zo yana tafsirin Ƙur'ani sai ya gane, ya ce kai ashe daga Ƙur'ani aka fidda Nahjul Balaga. An lura? Nahjul Balaga daga Ali wani ya karanta da ya rikice, sai da ya zo ya leƙa Ƙur'ani ya ce kai ashe daga Ƙur'ani Nahjul Balaga take ko? To Ali Ƙur'ani ne. Daga shi na Nahjul Balaga ta fita ta bai wani tsoro in yana karanta, in ya zo ya leƙa kuma Ƙur'ani ce ashe daga Ƙur'ani take. Eh to ashe ne alin dama. Kazan ilo ne ya dawo.
To shikenan, to yake ce mana a imani da Allah da qada'uhu bi kitabillah, hukunta a matsayin littafin Allah azza wa jalla. Ya Fatima, ya Fatima, inna ahla baiti a ataina sab'a kisalin, mu Ahlul Baiti an ba mu wasu ɗabi'o'i guda bakwai. An lura, ya ce lam yutiha ahdun, ba a ba wani ko mutum ɗaya ba irin wannan kisal ɗin da aka ba mu. An lura, min al-awwalina wal akhirin, daga na farko da na ƙarshe, ƙabalana, kafin mu. An lura, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce au qala, ko kuma ya ce mata wala yadrukuha ahadun min al-akharina gairuna, ba wani da ya riske ta kuma daga na ƙarshe, ma'ana na farko ba a ba su ba, na ƙarshen mu kuma da su ba za su same ta ba. Abin da aka ba mu mu Ahlul Baiti, inji manzon Allah yake ga sai data, wala yadrukuha ahadun min al-akharina gairuna, in ban ba. Yace nabiyina afdalul anbiya, annabin mu mafificin annabawa. Wa yake faɗin wannan magana? Manzon Allah ya ce nabiyina, waye nabi? Sallallahu alaihi wa ya ce nabiyina afdalul anbiya, annabin mu mafificin annabawa, wa huwa abuki, kuma babanki ne. Hai jama'a, yanzu a ce ba za mu waƙe sai da mu rinka zuga ta ba, shi kansa annabin waƙe ta yi, ko ba ka lura ba? Ka gani, nabiyina afdalul anbiya wa huwa abuki, wa wasiyuna khairul awsiya, wasiyin mu kuma fiyayyen wasiyai, wa huwa ba'alaki, ya ce shi an mijinki. An lura, afdalul awsiya shine abin da ya shafi a mijinki. Yawwa, ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To shikenan, sai ce shine mijinki. Sannan kuma a wa shahiduna khairu shuhada'i, shahidin mu fiyayyen shahidai, wa huwa ammuki, wa huwa ammu abiki, shine ammun babanki, wato Hamza. Wa minna mallahu janahani, daga cikin mu albaiti akwai wanda yake da fukafukai guda biyu a yanzu haka, ya tsiri bihi ma, yana tashi da su fil jannati, a cikin aljanna, haisu ya sha, duk inda ya ga dama, wa huwa Ja'far Ibnu ammiki, shine Ja'far dan amminki. Wa minna sibita hadhihi al umma, daga cikin mu ne jikokin da suka amsa sunan jikokin da ba su da kaka irin, ba kaka irin nasu, ba jikoki irin su, wa huma ibnaki, ƴaƴanki ne. Wa minna, daga cikin mu Ahlul Baiti, wallazi nafsi biyadihi, na rantse miki da wanda raina yake hannun ikonsa, wa minna mahadiyya hadhihi al-umma ajalala ta'ala farajahu asharif na Muhammad wani mahadi namu ne. To mun ɗauko daga farko mun zo ƙarshe, yanzu a zamanin Imam Mahdi muke. To kuma a nan ne za mu sanya mahada mai shimfiɗa, mu zauna mu nemi mu yi tawassuli da wannan zama da muka yi akan buƙatunmu da buƙatun masoyanmu, masoya Malam Zakzaki. Buƙatun Malam Zakzaki da ya roƙa a addu'ar da ya yi a ranar da ya zauna da masjunina. Muna tawassuli da wannan zaman namu, Allah a gaggauta sainin, mun san an yi, a gaggauta aikatawa a aikace wannan addu'a da su sai da hafizahullah suka yi, alfarmar sahibul asari wa zaman arwahuna lahu fida. Dan uwan mu Malam Zakariya yau da ya rasu, alfarman wannan zama da muka yi, alfarman Imam Mahdi da ƙarƙashin wilaya da Imam Mahdi, Allah madaukakin sarki ka sanar da shi wannan abin da muke a yanzu nan da lokacin da ya shiga kabari har zuwa kuma tashin kiyama. Zaman mu wannan da muke, muna wa Malam Zakariya shaida mabiyin Ali da Fatima ne, masoyin su ne na haƙiƙa. Allah ka tabbatar da rahmarka zuwa gare shi a wannan a zama namu. Masu buƙatu na san dan an halarto ba ma za mu iya faɗa, wani ma muna da buƙata ba mu san muna da ita ba, Allah ne ya sani. To Allah ka biya mana da abin da muke tsoro. Wani muna tsoronsa ba mu san abin tsoro ne a wajen mu ba, to Allah ta'ala ba mu san shi ba, kai ka san shi, to Allah kai mana maganin duk wani abin tsoro. Wani abin ya fi ƙarfin mu, ba mu san ya fi ƙarfin mu ba, mun raina shi ma kila, to Allah ya san ya fi ƙarfin mu, to Allah ka fi mana ƙarfin wannan abin. Allah Maɗaukakin sarki kai amfani da wannan da'awa ta Malam Zakzaki wajen tsamar da al'ummar Najeriya daga cikin wannan mummunan bala'i da aka samu kai a ciki. Alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka, kai albarka ga mu da zuriyar mu gaba ɗaya da masoyan mu. Insha Allah za mu karkare da ziyara ga ita binti Rasulullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayki ya binta Rasulillah. Assalamu alayki ya binta Nabiyillah. Assalamu alayki ya binta Habibillah. Assalamu alayki ya binta Khalilillah. Assalamu alayki ya binta Aminillah. Assalamu alayki ya binta Safiyillah. Assalamu alayki ya binta Aminillah. Assalamu alayki ya binta Khairi Khalqillah. Assalamu alayki ya binta afdal anbiya'illahi wa rusulihi wa malaikatihi. Assalamu alayki ya binta khairil bariya. Assalamu alayki ya binta sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya sayyidati nisa'il alamin min al-awwalin wal akhirin. Assalamu alayki ya zawjata waliyillahi wa khairil khalqi ba'da rasulillah. Assalamu alayki ya ummal hasani wal husaini sayyidi shabab ahli al-janna. Assalamu alayki ayyatuha siddiqatu shahida. Assalamu alayki ayyatuha ar-radiyatu al-mardiyya. Assalamu alayki ayyatuha al-fadilatu الزكية. السلام عليك أيتها الحوراء الإنسية. السلام عليك أيتها التقية النقية. السلام عليك أيتها المحدثة العليمة. السلام عليك أيتها المظلومة المغصوبة. السلام عليك أيتها المطهرة المقهورة. السلام عليك يا فاطمة بنت رسول الله ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك وعلى روحك وبدنك. وأشهد أنك مضيت على بينة من ربك، وأن من سرك فقد سر رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن جفاك فقد جفا رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن آذاك فقد آذى رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن وصلك فقد وصل رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن قطعك فقد قطع رسول الله صلى الله عليه وآله، لأنك بضعة منه وروحه التي بين جنبيه. أشهد الله ورسله وملائكته أني راض عمن رضيت عنه، ساخط على من سخطت عليه، متبرئ ممن تبرأت منه، موال لمن واليت، معاد لمن عاديت، مبغض لمن أبغضت، محب لمن أحببت، وكفى بالله شهيدا وحسيبا وجازيا ومثيبا. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. To insha Allah nan muka kawo ƙarshen zama da addu'o'i da komai sun shiga ciki. To Allah ta'ala ya karɓa mana alfarma annabi da iyalansa insha Allah. Sai Allah ya kai mu satin sama kuma. Ilahi ya rabbi, Allah ya ba da lada insha Allah.